Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din." Ashe tsantsanta ibadar ki ga Allah Maɗaukakin sarki babban nauyi ne a kanki, domin shine kaɗai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki umarni. Ki yi ƙoƙarin ki kare tauhidinki, ki yi ƙoƙari ki inganta ikhlasinki a cikin ibada ga Allah Maɗaukakin sarki cikin dukkanin ɓangarori, cikin dukkanin nau'ika na ibadu manya da ƙanana. Kar ki raina abin da zai iya kawo miki farmaki a cikin ibadarki, kar ki raina abin da zai iya kawo miki tasgaro ko tawaya. Shirka da ƙarama da babba duka abar gudu ce kuma abar neman tsari ce. Babbar shirka ta ƙunshi ki nufaci wani Allah Maɗaukakin sarki a cikin bauta, ziyarar kaburbura da addu'o'i a gurin da niyyar cewa kana jin wannan mai kabarin zai amsa maka, wannan shirka ce. Zuwa gurin boka da yan bori su faɗa miki abin da zai zo ya auku a nan gaba, ko su ce miki ki yi kaza ko ki bar kaza, musamman idan ya kasance kin yi imani da gaskiyar wannan, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata wannan yayi kafirci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a gare shi. Ƙaramar shirka, ki tsarkake ayyukanki daga riya, daga suma, daga ujbu. Ma'ana, karki aiki don a gani a ce kin iya, karki aiki don ki ba da labari ki ce kin yi, karki aiki don ki ji cewa ke ta musamman ce, kin fifita akan sauran. Wannan yana daga cikin manyan abubuwa da ya kamata a ce kin yi ƙoƙari kin ba mawa ibadarki kariya akan shi.